محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan safiya da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Tambaya Mabuɗin Ilimi, shirin da gidan Rediyo Freedom muryar jama'a da haɗin gwiwar kamfanin atamfa na Nura Mai Damas da ke kasuwar Kantin Kwari suke ɗaukan nauyin kawo muku, wanda kan zo mai sauraro daga nan sashen addinin Musulunci na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a. Sayyidi Haruna Kutama ke farin cikin sada ku da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, wanda shi ke amsa tambayoyin da masu sauraro suke turowa. Habib Ja'far Madobi shi ke karanta waɗannan tambayoyi. A yi sauraro lafiya.
من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
Na rabu da budurwata saboda yawan kula maza da take yi, sai ta ce na yaudare ta. Malam, haka ne? Wanda yake wasa da sallah, idan ya mutu shi ma za a yi masa sallah? Abinci kawai mijinmu yake bamu banda kayan kwalliya. Menene matsayin hakan a shari'a?
To ke baiwa Allah, kin ma samu abincin, ke daɗi kike so, wata ma babu abincin fa. Kuma za ki duba yanayin mijin naki, shin wannan abincin da yake baku mako ba ƙoƙari yayi ba?
Wasu kenan daga cikin tambayoyin da in Allah ya so za a ji amsoshinsu a cikin shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
حبيبي نوره سطع في المدينة.
To yau ma dai cikin yardar Allah, kamar yadda muka saba, malam zai fara da yi mana bayani a game da zikirori da addu'o'in da ya kamata mutum musulmi ya lazamta a rayuwarsa, kamar da yadda suka zo a cikin littafin Hisnul Muslim. A yau kuma insha Allah malam zai koya mana addu'ar da za a riƙa yi domin samun kariya daga sharrin makiya ko kuma kaidin makiya.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Malam ya yi babi na 36, ya ce du'a'u liqa'il aduwi wa sultani, addu'a da ake domin gamuwa da maƙiya da kuma abocin mulki. Wani ne Allah ya bashi mulki kuma sai yake amfani da mulkin yake cutar da mutane, to kuma za ku haɗu da shi, kuma in ka san kun haɗu da shin za ka cutu, to sai ka fara wannan lazimi kafin ka kai gare shi. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Allahumma anta adudi wa anta nasiri, bika ahulu wa bika asulu wa bika uqatilu. Sai ka wannan addu'a in za ku gamu da maƙiya ko kuma za ka haɗu da mai mulkin da zai cuce ka, sai ka yi wannan addu'a: ya Allah, ina sanya ka a wuyansu, ma'ana ka tare min wuyansu, kuma ina neman tsarinka daga sharrukansu. Ko kuma ya ce Allah, kai ne ƙarfina, kai ne mai taimakona, kai ne kuma kake wato bani kariya, sannan kuma saboda kai nake tumbe, saboda kai kuma nake yaƙi, saboda haka ka shiga lamarina. Sannan kuma sai hasbunallahu wa ni'mal wakilu, hasbunallahu wa ni'mal wakilu, ita karanta wannan. To waɗannan addu'o'i idan mutum ya riƙe su ko kuma ya haddace su ko yake karanta su domin tsoron maƙiyi ko tsoron wani mai mulki da kake tsoron zai zalunce ka, to Allah zai tsare ka.
Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu, amin ya hayyu ya qayyum. Akramukallah, Allah ya saka da alkhairi. Yanzu kuma sai ɓangaren amsa tambayoyi na cikin wannan shirin, inda za mu fara da tambayar wani mai sauraro da ke cewa mutum ne yana cikin sallah sai shaiɗan ya riƙa tuno masa yadda suke mu'amalar kwanciya da matarsa har mazi ya fito masa. To menene matsayin wannan sallar?
To na farko, sallah alaƙa ce tsakanin bawa da Allahn da ya halicce shi. Da haka ake so ma mutum ya alwala, domin sallah da ɗawafi suna cikin ibadu da aka sharɗanta musu yin alwala. Sannan kuma mutum ya fuskanci gabas ya kabbara, ya fuskanci alƙibla ya kabbara, shine ya shiga sallah. Kuma da sallama ake fita daga sallah. Kuma a cikin sallan nan ana so mutum ya nutsu, ya tara hankalinsa, ya sa girman Allah da ƙaunar Allah da kwaɗayin rahamar Allah da tsoron azabar Allah da ikhlasi ga Allah da fatan Allah ya karɓi wannan ibada. To kaga wanda yake a cikin wannan yanayi ai ba bai kamata ya tunanin mace ba, har kuma tunanin kwanciya da mace ya zo masa kuma yana cikin sallah, kuma har Ya fita daga tunanin sallar ya koma kamar gashi can suna rungume meniya ko suna jima'i ko suna kis da matarsa, har kuma ta kai ga mazi. Kaga wannan ya nuna gafalallen gaske ne, ya gafala sosai, ya rafkana sosai, kuma shedan ya ja hankalinsa sosai.
Haka.
Na farko dai kaga sallah da mazi ya fita ma ta riga ta ɓaci, wannan sallah ta ruguje, sai mutum ya je ya yi tsarki, ya wanke gabansa, ya kuma yin alwala, ya zo shiga sallah, kuma ya nemi gafara Allah bisa wancan abu da ya faɗo masa yana cikin sallah, kuma ya ƙoƙari ya dinga yakice komai a ransa. In so kake, kamar yadda hadisi ya zo cewa babu sallah ga wanda yudafi'ul akhbathani, wato ka matsu da jin kashi ko ka matsu da fitsari, to kakka shiga sallah, ka fara zuwa kai kashin kai fitsarin, domin ka samu nutsuwar da in kana cikin sallah baka tunanin cewa a matsa kake, balle kai gaggawa ka gama matsuwa ta fitsari ko matsuwa ta kashi. Hakan kuma akwai matsuwa ta yunwa, cewa kuma wala salatu bi hadrati da'amin, mutum ya matsu da yunwa to an ce ya ci abinci kafin ya sallah don ya samu nutsuwa. Mutum ya matsu da fitsari ko da bayan gida, to ya je ya fara yin bayan gidan ko ya je ya fara yin abin nan don ya samu nutsuwa. To haka nan mutum ya matsu yana so ya kwanta da iyalinsa, kaga ya fara zuwa ya kwanta da iyalin ya samu nutsuwa, ka gane wannan sha'awar ta tafi, kai zo yana tunaninta a cikin sallah. To haka ya kamata yi, maimakon ya zo ya shiga sallah yana tunanin mace har ta kai ya mazi ya dinga ɓata sallarsa.
Na'am.
Ya fara saduwa da matar tasa tukuna, wannan abin da ke cikin ransa ya fita, sai ya zo ya shiga cikin sallah da nutsuwa.
Na'am. Har yanzu dai a game da abin da ya shafi sallah, akramukallah. Nura shugaba daga Saunakawaji, jihar Kano, ya ce wanda yake wasa da sallah idan ya mutu shi ma za a yi masa sallah?
To idan mutum yana wasa da sallah, wa'azi ya kamata a fara yi masa akan girman sallah da matsayin sallah a musulunci da kuma hatsarin yin wasa da ita. Idan Allah ya shirye shi ya gyara shi kenan. Idan kuma yana cikin matsala har yanzu, to za a duba a ga wani irin wasa yake da sallar. Domin wasa da sallah ɗin kusan kashi huɗu ne. Akwai wasa da sallah shine ba a yin ta kwata-kwata. Kaga a mai da ita wasa ba a yi kenan. Sannan akwai kuma wanda yana yin ta amma ba a jam'i ba. Kaɗai yake sa, kaga yana wasa ne nan da jam'in sallah. Amma yana yin ta amma jam'in yana wasa ita. Sannan na uku akwai wanda wasansa da sallah shine kin yin ta akan lokaci. Akan lokaci ne baya yi.
Haka.
Zai ta jinkiri har sai lokacin sallah ya fita sannan ka gan shi wai yana ramuwa. Sannan na huɗu akwai wasa da sallah shine mutum yayi wata ya bar wata. Ya azal la'asar ya tsallake wannan, ya wannan ya tsallake wannan. Kaga yana wasu baya wasu a cikin sallolin biyar, ba duka yake biyar din ba.
Ko yau yayi gobe ya ƙi.
Yawwa, yau yayi gobe ya ƙi. Sannan na biyar akwai wasa da sallah kuma wanda na ga wasu na yi, sai ga mutum ya tafi sana'a, in yi asuba ba zai ƙara tsayawa sallah ba sai ya zo kwanciya. Ba zai azahar, la'asar, magariba, isha ba. Tunda yayi asuba to sai ya zo kwanciya, sai ka gan shi ka ɗauka ƙiyamun laili yake. Wai ashe ramu azahar da la'asar da magariba da isha yake yi.
Inna lillahi.
Ya ƙi ya tsaya yayi, sai ya ce wai ko bai da tsarki, ko bai samu guri mai tsarki ba, ko bai samu lokaci ba, ko sana'arsa ta ɗauke ma hankali, sai ya zo kwanciya sannan wai a lokacin zai haɗa sallolin. Kaga duk waɗannan in ka tattara su duk sunansu masu wasa da sallah. To sannan wasa da sallan nan zai iya zama kuma ɗayan biyu, akwai kasalin akwai jihadin. Akwai wanda kasala ce da rinjayen shedan yasa yake haka. Akwai kuma wanda tun a aƙidarsa ma shi fa bai ɗauki sallan nan da wani mahimmanci ba, ko bai ma mai da ita, shi na kawai ma kawai yana yi ne dan dai kan jama'a su ce baya yi, amma shi gaskiya da zai samu dama ma da ya daina.
Muhimmanci ba. Kar a ce baya. Haka.
Kamar yadda wani ya zo ya gaya min cewa wani ɗan uwansa ya daina sallah, to shi bai ma san abin yayi nisa haka ba, sai wata ran ya je gidansa sai ya ga duk sallolin nan da aka yi bai ba. To sai ya zo ya same shi ya ce to wane ya na ga da ba ka sallah ko kuma kana yi ba ni ba, sai ce ai shi ya daina. Ce saboda me ka daina? Ce shi gaba ɗaya ma fa bai yarda da wani addini ba, da musuluncin da kiristan duk ya ce duk addinai ma shi bai yarda da su ba, kawai yanzu shi ya koma firisinka.
Allah ya shirya.
Eh, ni ce to Allah ya sauke, Allah ya shirye shi. To kaga irin wannan, kaga shi kuma ai abin yayi muni.
Gaskiya.
So abin da ya kamata a yi, mutum ya mutu wanda aka tabbatar shi ya yarda da wajibcin sallar, shedan ne yake rinjayarsa, to kaga irin wannan ai sai a yi masa sallah din a nema masa gafara. Wanda ko irin wannan wanda ya ce ya daina addinin gaba ɗaya ma, sallan ma Allah ma yana jin babu shi. Kaga wannan ya mutu ai wannan ma bai yarda da musuluncin ba, to ya za a yi masa Sallah da addinin da bai yarda da shi ba. Sai a turbuɗe shi yadda ake turbuɗe abubuwa haka.
Allah ya tsare. Akar makalla, wannan kuma ya ce wata mata ce take cewa da ɗanta tsinanne, da aka yi mata magana sai ta ce ai ba cewa ta yi Allah ya tsine masa ba. Shine mai tambayar yake cewa akwai bambanci ne tsakanin ce masa tsinanne da kuma Allah ya tsine masa?
Ya ai tsinanne ya fi muni ma akan Allah ya tsine masa. Idan aka ce Allah ya tsine masa, yanzu ne ake roƙon Allah ya tsine ɗin, ko ya tsine ko kai ya tsine, dai an roƙe shi ya tsine. Amma tsinanne fa an riga an tsine masa ɗin ma. Kaga uwa ta kira ɗanta tsinanne, wato mara albarka kenan, mara alkhairi, mara tarbiyya, mara amfani, haka take faɗa fa. To ko bakinta ne fa na uwa ta kira shi tsinanne, har sai ta ce wai sai ta ce Allah ya tsine masa. Ki ce Allah ya tsine masa, ki ce tsinanne, ki ce lalatacce, ki ce shege, ki ce mutumin banza, ki ce Allah wadaranka, duk dai waɗannan kalmomi ne munana da uwa take roƙa wa ɗanta. Maimakon haka ki saba bakinka da Allah ya shirye ka, Allah ya maka albarka, Allah ya gyara halayenka, Allah ya maka arziki, Allah ya ɗaukaka ka. Kuma an ce yar Halimatu Sa'diya tana wa Annabi sallallahu alaihi wasallam waƙa yana cewa ya Allah ka raya mana Muhammadu mu ga ya girma. Ka gani ai kaga addu'a ce.
Haka.
So iyaye ya kamata ku saba wa bakinku da faɗar kalmomi masu albarka, masu daɗi, masu alheri. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kada ka yi wa kanka mummuna addu'a, kada ka yi wa zuriyarka mummuna addu'a, kada ka yi wa dukiyarka mummuna addu'a. Saboda gudun kada ka dace da lokacin da Allah yake amsar addu'a, wata musifa ko wani bala'i ya faɗawa wannan dukiya taka ko kanka ko zuriyarka. Saboda haka maimakon haka muna da ‘ya'ya suna mana ladabi, suna saɓa mana. In sun yi abin kirki, Allah ya maka albarka yaro, in yi ba daidai ba, Allah ya shirye ka. Ya fi ki dinga tsinanne ko Allah ya tsine masa.
Haka ne. Wannan ta ce abinci kawai mijinsu yake ba su, shi ma kuma ba mai daɗi ba, baya ba su kayan kwalliya. Menene matsayin yin hakan a shari'a?
To ke baiwa Allah, kin ma samu abincin, ke daɗi kike so, wata ma babu abincin fa. Kuma za ki duba yanayin mijin naki, shin wannan abincin da yake baku mako ba ƙoƙari yayi ba? Domin akwai wanda ba shi da ƙarfi, ba shi da hali, ko kuma ya samu karaya arziki, da yana baku mai daɗin, yana sai muku kayan kwalliyar, yanzu sai Allah ya jarabce shi, iya abincin zai iya baku babu kayan kwalliyar. To kun ga sai ku karɓa yadda kuka ji daɗi a da, sai ku karɓa yanzu. Amma idan yana da hali, yana da dama, yana da iko, ya ƙi ya baku sauran haƙoƙinku na aure, kin ga wannan kuma sai a duba, akwai abin da wajibi ne a yi, akwai abin da kyautatawa ne ba wajibi ba ne, akwai abin da larura ne, akwai abin da haja ne, sai da hali ake yin sa. Kwalliya ba sai an ci an ƙoshi, an yi sutura, an samu gurin kwana, an sai magani sannan ake magana kwalliya ba.
Sosai kuwa.
Yawwa, sai ma an yi tsafta tukunna ake magana kwalliya. To kin ga in an shiga wahala yanzu ai ba magana kwalliya ake ba, magana ci da sha da sutura da gurin kwana ake magana yanzu, da haƙƙin kwanciyar aure in an shiga wani irin yanayi, ba ma magana kwalliya ake ba. So kwalliya kin ga sai an biya larura sannan ake magana kwalliya.
Wannan ya ce menene hukuncin wucewa ta gaban wanda ya tashi yana ciko sallah, kuma yaya tsawon tazarar da za a bayar wadda ko da ba a sa sutura ba za a iya wucewa ta gaban mai sallah?
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ja hankalinmu akan mu daina wucewa ta gaban mutum in yana sallah, musamman liman da ko mai sallah shi kaɗai. Amma idan mutum yana bin liman, dan an wuce shi ta gabansa babu komai, gaban liman ɗin shine laifi. Kuma har ya ce mana mutum ya tsaya 40 shi ya fiye masa sauƙi da alheri da ya wuce ta gaban mai sallah. Har kuma ya ce ma mutum zai wuce ta gaban ka, ka tare shi, in ya ƙi ka hankaɗe shi. Amma yake ce an ya ƙi ka yaƙe shi domin shaiɗan ne ko akwai shaiɗan tare da shi. Duk wannan yana nuna mana hatsarin wucewa ta gaban mai sallah. To amma malamai sun ce akwai lokacin da shi mai sallah shine mai laifi. Ka zo kan hanya inda mutane suke wucewa ka tada sallah, to so kake gaba ɗaya ai gosulo a tsaya kamar danja a jira sai ka gama sallah? Ka gaba yadda za a yi haka. Ka zo kan titi inda nan babura da motoci da masu tafiyar ƙasa da masu kekuna da babura suke wucewa, ka tada sallah. Ka ga nan kai ne mai laifi, don ka zo inda mutane ba inda za su wuce sai nan.
Haka.
Ka zo kuma ka tare ka tada sallah. To malamai suka ce a nan shi mai sallah shi yake da laifi ba mai wucewa ba.
Suka ce kuma akwai inda mai wuce kuma shi yake da laifi ba mai sallar ba. Shi yana da gurin da zai wuce, shi kuma inda ya je ya sallah ba gurin wucewa ba ne. Sai ka ce ba za ka wuce ta inda ya kamata ba sai ka zo ka wuce ta gabansa. Kaga nan neman faɗa ne.
Haka.
Tun daga hanya a bayansa, ga wasu hanyoyin daban, bai tare hanyar kowa ba. Kaga anan sai ka zagaye ta bayansa, in ka wuce ta gabansa anan laifinka ne. Sannan akwai inda dukansu ba su da laifi.
Na'am.
Kai ka je gurin da ya kamata kai sallaka, shi kuma wata larura ta koro shi, ya ga wani abin tsoro ko ya firgita, kaga ma ba zai lura akwai mai sallah a gabansa ba.
Haka.
Zai rugo da gudu kuma ba wajen wucewa sai nan.
Tsira ma yake nema.
Kai ba ka da gurin sallah sai nan, shi ko abin tsoro ya koro shi ba shi da gurin wucewa sai nan. To kaga in ya wuce anan suka ce bai laifi ba, kai ma ba kai laifi ba. Suka ce akwai kuma inda kai kake yin laifi, shi ma yake yin laifi. Shine shi yana da gurin da zai wuce, kai kuma kana da gurin da za ka yi sallah, sai ka zo gurin da zai wuce. Shi kuma yana da wani gurin wucewar ba nan ba, kai kuma kana da wani gurin sallar ba nan ba, amma sai ka zo ka tada sallah a inda ka san nan jama'a suke wucewa. Da haka malamai sun yi tafsili mai kyau dangane ga inda mai wucewa yake laifi, inda mai sallah yake laifi, inda duk su biyun suke laifi, inda duk su biyun ba sa laifi. Sai kuma sun faɗi distan na tsawon, tunda ya ce baina yadaihi. Suka ce in ka miƙe hannunka haka tsaye, to tsawon hannun shi ne baina yadaika. Saboda haka kaga kenan idan guri yana da faɗi da sarari mai yawa, mutum ya je wuce ta can gabanka ba ta gaba gare ka ba, yawa ba kusa da kai ba, kaga anan babu wata matsala ko da ba sutura.
Ba kusa da kai ba. Haka.
Saboda haka wannan shine bayani da tafsili da malamai suka yi dangane ga fahimtar wannan hadisai na wucewa ta gaban mai sallah. Almuhim, in za ka yi sallah ka sa sutura. In mutum ya zo kuma lalle sai ya wuce, to kai ka matsa gaba ka bashi baya ya wuce ta bayanka, maimakon ya wuce ta gabanka.
Haka. Sai tambayar da muka samu daga Abubakar Saddiq da ke Tudun Nufawa Kaduna. Ya ce ya rabu da budurwarsa saboda tana yawan kula maza. Sai take cewa da shi ya yaudare ta. Ya ce to malam haka ne?
Gaya mata dalili za ka yi. Abin da ya sa nake so mu rabu da ke, ni na zo ne da niyyar aure kuma tsakanina da Allah. Tunda mun yi magana an tsayar akan ni zan aure ki, ya kamata kuma ki daina mu'amala da kowa da nufin aure. Ko? To kaga in taƙi, to kaga ya samu damar da shi ma zai rabu da ita. Ko kuma ya rabu da ita sai ya gaya mata dalili, abin da yasa kika ga na rabu da ke, na ja kunnen ki, na miki nasiha akan cewa ki daina mu'amala da maza barkatai haka. Tunda mun yi magana aure da ke ko mun yi alkawari za mu yi aure, ya kamata ya zama an samu wannan. To kaga ta san dalili, to a lokacin ne za ta san ba yaudarar ta kai ba, sharaɗi ka sa mata ta ƙi karɓa, kuma dalilin rashin karɓa ya sa kuka rabu.
Wannan kuma cewa yayi suna sai da darduma ne a masallacin Juma'a. To ko da liman ya zo yana huɗuba, idan wani ya zo saya zai saya ya shimfiɗa, sukan sayar masa. Yaya hukuncin cinikin da suke yi alhali kuma liman yana huɗuba? Daga Ma'azu Shu'aibu da ke Kurna Kano.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil juma'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'. Ya ku masu imani, idan an kira sallah ranar Juma'a, to ku tafi zuwa ga yin sallah, ku bar kasuwanci. Haka duk wani nau'i na kasuwanci ba a yin sa a lokacin da aka kira sallar Juma'a liman ya hau munbari. Amma malamai suka ce akwai wani nau'in kasuwanci da aka togance wanda za a iya yi, shine kasuwancin da yake da alaƙa da yin sallar. Suka faɗi misali guda huɗu. Suka ce mutum ne ya zo sallar Juma'a kuma ruwa sai na siyarwa, sai fiya wata da ake siya. To kaga ai anan zai iya aje kuɗin ya ɗauki ruwan ya je ya yi alwala, tunda alwalar tana da alaƙa da sallar, ba wani ciniki ne na daban ba, cinikin yana da alaƙa da sallar.
Ba wanda zai hana shi zuwa sallar ba ne.
Yawwa, ko mutum bai asuwaki ba, sai ga ana sai da asuwaki, sai aje kuɗi ya sai asuwaki, kaga asuwaki yana da alaƙa da sallar tunda goge baki za a shiga sallah. Ko bai shafa turare ba, sai ga turare ana siyarwa, sai ya tsaya sai turare ana huɗu ba ya shafa. To wannan shi ma shafa turare ranar Juma'a sunna ce kuma yana da alaƙa da sallar Juma'ar. Ko kuma Ya zo ga guri ya yi abin nan, ya yi datti, ko kuma ga rana ko ga lema, sai ga ana sai da wato dadduma, sai tsaya sai dadduma don ya shimfiɗa ya sallar.
Lema.
Suka ce waɗannan nau'i na ciniki shi an togance shi, ma'ana ba a saka shi cikin, don dama abin da yasa ba a son kai kasuwanci don kai ya shagaltar da kai daga sallar. To shi wannan nau'in kasuwanci ai shi sallan ma zai taimakawa. Ko?
Haka ne.
Tunda wanda ya sai daddumar da zai shimfiɗa ya sallah, da wanda ya sai turaren da zai shafa don ya ƙanshi ran Juma'a, da wanda ya sai asuwakin da zai goge bakinsa, da wanda ya sai ruwan da zai alwala, waɗannan duk sun yi abin da yake da alaƙa ne da sallar Juma'ar. Da haka malamai suka ce irin wannan nau'i na kasuwanci wanda yake da alaƙa da sallar shi bai shiga cikin wanda aka hana ba.
Malam, ‘ya'yan wanda ba musulmi ba, idan mahaifinsu ya mutu za su gaje shi?
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce la yarisul muslimul kafira wal kafir muslim. Wato musulmi ba zai ci gadan wanda ba musulmi ba, shi ma wanda ba musulmi ba zai ci gadon musulmi ba. Saboda haka in yana da wasu ƴaƴan da su ba musulmi ba ne, sai su je su ci gadon sa. Kamar yadda kuma da musulmi ne, iya musulmin ne kaɗai za su ci gadon sa.
Sai tambayar da muka samu daga Hafsat, ta ce mace za ta iya bayyana wa namiji cewa tana son sa ko hakan bai dace ba?
To babu laifi idan wanda aka bayyana wan da wacce ta bayyana ɗin suna da kyakkyawan fahimta ta addini da rayuwa. Domin wata mata ta zo ta bayyana wa Annabi sallallahu alaihi wasallama akan tana so Annabi ya aure ta. Kaga Annabi bai amsa mata ba, yayi shiru ya kalle ta ya sunkui da kai. Wani sahabi ya ce, ya Rasulullah, in ba ka so ni ina so. To da wannan hadisi malamai suke kafa hujja cewa ka gaya wa mace kana santa ko ta gaya ma tana son ka da aure, in ka amince ka karɓa, in baka amince ba dama ba dole ne in an ce ana son ka kuma ka ce kai ma lalle kana so ba. Ko ba dole ne in kai ma ka ce kana so a ce lalle ana son ka ba, tayi ne.
Haka.
In ta ji tana son ka ta karɓa, in ka ji kana son ta ka karɓa. In ba ka son ta kai ce na gode, Allah ya saka da alheri, amma yanzu ba aure zan ba, ko kuma wallahi ina da iyali ko kaza ko kaza. Ka gaya mata dai magana, tunda ita ma magana ta gaya ma mai daɗi, to kai ma sai ka mayan mata da amsa mai daɗi. Sai ka ce na gode, Allah saka da alheri, amma yanzu ba aure zan yi ba, kuma ina miki fatan alheri. Ai ba wai ƙarar zaka fito ka ce ba na son ki ba, ai wannan wulakanci ne. Ma'ana cikin hikima zaka ga mata wata maganar da za ta fahimci ba dai a buƙatar yin auren. Ba wai ƙaunarta ce ba a buƙatar yin auren yanzu, ko akwai wani abu dai, nagode, nagode, Allah saka da alheri, kuma ina miki fatan alheri, Allah ya baki mijin ma da ya fi ni. Dan wataƙila akwai abin da kika gani tare da ni.
Haka.
Ko kuɗi, ko ilimi, ko kyau, ko sarauta, ko waye, to Allah ya baki mai irin wannan sifar da kike so fiye da ni. Kaga ta fahimta.
Haka.
Kuma ta ji kaga mata kalma mai daɗi. Amma ta ce ni ina son ka, ce ni ba na son ki. Ai kaga wannan ba amsa ce, ita kalmar ta ina son ka ai kalma ce mai daɗi. Kai kuma kalmar ba ka son ta ai kalma ce mummuna. To bai kamata a gaya maka kyakkyawa kai kuma ka mayar da mummuna ba.
Haka.
Ko ba za ka amsa cewa kana son ta ba, to ka mayar mata da wata kalma da zai ta ji daɗin cewa ka mutunta ta, ka girmama ta, ko baka ɗebi ƙasa ka watsa mata a fuska ba. Kuma mata da yawa suna gudun irin wannan in ba wayewa suka yi ba. Wata sai ta ga to ko an yi auren ma sai ka ji mutum yana cewa ke fa kika ce kina so na. Ma'ana sai ya ƙi girmama ta, ya ƙi riƙe ta da kyau, ya ƙi ƙauna, nuna mata ƙauna ta gaskiya, wasu ya dinga nuna ai kamar ma dama ita ce take so, shi ba so ma kamar yake ba.
Haka.
Kaga wannan wulakanci ne, bai kamata maza su dinga yi ba.
Allah ya sa mu dace, amin. Mai sauraro, da amsar wannan tambayar muka zo ga ƙarshen shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin. Muna addu'ar Allah subhanahu wata'ala ya sa mu riƙa fahimta kuma muna aiki da waɗannan abubuwa da muke saurara, amin. Kafin sannan a nan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya zauna mana da ƙasarmu da jiharmu da al'ummarmu lafiya, ya ba mu ci gaba da arziki mai ɗorewa.
سطع في المدينة.
Alhamdulillah, mai sauraro, shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi kenan aka saurara, wanda ya zo mai sauraro daga nan sashen addinin Musulunci na gidan Radio Freedom Murya Jama'a. Ga masu turo da nasu saƙonnin a cikin shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi, za su iya turowa akan waɗannan lambobi: 08054689050 ko kuma 07026000088 ko kuma a turo a saƙon yanar gizo tambayoyi@yahoo.com. Shirin da hukumar gudanarwa ta gidan Radio Freedom Murya Jama'a da Da haɗin gwiwar kamfanin atamfa na Nura Mai Damas da ke kasuwar Kantin Kwari suke ɗaukar nauyin kawo muku, wanda ya zo muku daga nan sashen addinin Musulunci na gidan Radio Freedom Murya Jama'a. Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa shine amsa tambayoyin da ku masu sauraro kuka turo. Habib Ja'far Madobi shi ya karanta waɗannan tambayoyi. Sai Haruna Kutama ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
من